Assalamu alaikum. A yau zan kawo muku sabuwar sanarwa wadda dokar da gwamnatin Jamhuriyar ƙasar Nijar ta ɗora ta hannun ma'aikatan ayyukan gwamnati, aiki da samar da aikin yi domin ɗaukar ma'aikatan tattalin arziki da kuɗi. An buɗe gasar ɗaukar ma'aikata ƙasar Nijar. Ma'aikatan da za a ɗauka na dindindin, sannan kuma an buɗe wuraren da za a ɗaukar ma'aikatan. Karɓar takardun neman aiki ya fara ne 1 ga watan Yilo 2026, kuma za a ci gaba da ɗaukar ma'aikatan har zuwa 8 ga watan Agusta 2026 da ƙarfe 1 na rana. Sannan kuma za a gudanar da jarabawar aiki ranar Asabar 26 ga watan Satumba 2026. Sannan kuma za a gudanar da jarabawa ne a wurare guda uku kawai: Niamey da Tawa, sannan kuma da Zinder. Yanzu mun fara da manyan wuraren aiki wa'anda aka sanar a wurare guda 10 kamar haka: a wurin nazarin kuɗi wurare guda uku, akwai wurin ilimi, sannan kuma da lissafi, sannan kuma akwai wurare na binciken kuɗi. Sannan kuma ana neman mutane masu babban digiri na aiki, ana neman mutanen da suka sani a wannan fannoni, sannan kuma da makamancinsu, sannan kuma gwamnati ta amince da su. Sannan kuma an ware wurare 26 kamar haka: a fannin tattalin arziki wurare 13, tattalin arzikin ƙasa wurare guda shidda, sa ido da tantance ayyuka wurare guda biyu, dokar gwamnati wurare guda uku. Wa'anda ake nema su ne masu babban digiri. Ana neman wa'annan mutane a wannan fanni ko kuma makamancin shi. Injiniyoyi na ƙididdiga da tattalin arziki, an ware wurare guda 11. Ana neman mutane masu digiri na injiniyoyi a fannin ƙididdiga, sannan da wurin injiniyoyi na auna ƙasa. Sannan an ware gurbi guda biyu, ana neman masu ƙididdiga a fannin auna ƙasa ko makamancin haka. Sannan kuma an ware gurbi 38 kamar haka: a fannin tattalin arziki gurbi guda huɗu, a fannin dokokin kasuwanci da dokokin farar hula an ware musu gurbi guda 14, a fannin dokar gwamnati gurbi 14, fannin gudanarwa da kula da ma'aikata an ware musu gurbi shidda. Ana neman masu ƙididdiga a wa'annan fannoni ko kuma makamancinsu. Sannan sai masu aikin haraji da filaye, an ware gurbi 22 kamar haka: a fannin haraji da filaye gurbi 21, a fannin inshura gurbi ɗaya. Ana neman masu ƙididdiga a wa'annan fannoni da gwamnati ta amince da su. An ware gurbi guda 10 kamar haka: lissafi da gudanar da aikin kamfanoni gurbi biyu, sannan gurbi huɗu kuɗaɗen gwamnati, nazarin kuɗi gurbi biyu, kuɗi da harkokin bankuna gurbi ɗaya. Wa'anda ake nema su ne masu digiri a wannan fanni. Ma'aikatar kula da ci gaban al'umma, an ware gurbi uku kamar haka: fannin gudanar da ayyukan ci gaba, project manager, an ware masa gurbi guda biyu. Fanni na tsara manufofi da shirye-shirye, an ware musu gurbi guda. Ana neman masu digiri ta fannin ci gaba da tsare-tsare a ƙasa, an ware wurare guda 55 kamar haka: a fannin ƙididdiga wurare guda 12, a fannin ta tsarin kwamfuta da sadarwa an ware musu wurare guda 15, a fannin ta tsarin shirye-shiryen kwamfuta da bayanai, bashan da doni, an ware musu wurare 28. Ana neman masu digiri sannan a hanyar ƙididdiga, a sadarwa ta kwamfuta, sannan da shirye-shiryen kwamfuta, sannan da gudanar da bayanai na kwamfuta, abin da suka shafi technology na kwamfuta. Injiniya na ayyukan gine-gine da fasaha, an ware gurabe guda biyu. Wajen gayyara mota da injiniyan ta, an ware musu gurbi guda ɗaya. Aikin wutar lantarki, an ware musu gurbi ɗaya. Ana neman masu horo ko kuma digiri a wa'annan fannoni na fasaha. Manyan ma'aikata na sadarwa da yaɗa labaru, aikin sadarwa na yanar gizo da jarida, an ware musu wurare guda huɗu. Adana takardu sannan kuma da bayanai, an ware musu gurbi guda shidda. Hulɗa da jama'a a cikin aminci, an ware musu gurbi guda ɗaya. Ana neman masu digiri a sadarwa a aikin jarida, adana bayanai, sannan kuma da hulɗa da jama'a. Masu fasaha na kwamfuta na tsakiya da na gaba, an ware musu wurare 28 kamar haka: aikin sadarwa na kwamfuta wurare guda 15, gudanar da bayanai na informatique wurare guda shidda, aikin ƙididdiga wurare guda uku. Ana neman masu diplom ko bac ko kuma bac plus 2 a fannin kwamfuta ko kuma makamancinsa.
Injiniyoyi na auna ƙasa mataki na biyu, an ware musu wurare guda bakwai kamar haka: aikin auna ƙasa wurare guda uku, injiniya na ƙauyuka sannan da noma gurare guda huɗu. Ana neman masu diplom da auna ƙasa ko kuma injiniya wanda yake alaƙa da aikin noma ko kuma ruwa. Ana neman masu diplom a kuɗin gwamnati. Sannan kuma masu adana takardu a wurare 10 an ka ɗebe musu. Ana neman masu diplom a fannin adana takardu da kunna karatu bayanai. Sannan masu fasaha na kwamfuta na ƙididdiga an ware musu wurare takwas. A fannin adana takardu wurare guda 10, gudanar da bayanai da kwamfuta wurare guda takwas. Ana neman masu BIC diplom, ana neman su ne a fannin kwamfuta ko kuma bayanai. Ma'aikatar ayyukan gine-gine sannan da fasaha, an ware musu wurare daban-daban kamar haka: ayyukan wutar lantarki an ware musu gurabe 12, wutar lantarki ta gine-gine. Shugaban ofishi na gwamnati an ware wurare guda bakwai. Ana neman masu diplom wajen gudanar da gwamnati ko makamancin horo a harkar mulki da gudanarwa. Masu kula da haraji da filaye an ware musu gurbi 50. Ana neman masu diplom a harajin filaye, harkokin kuɗin gwamnati ko makamanci fannin haraji. Masu auna ƙasa an ware gurabe guda biyar. Takardun suna da yawa. Duka wanda yake buƙatar wani aiki, ko a wace ƙasa yake, idan yana buƙatar ayyuka abun da ya shafi na gine-gine, aiki na kwamfuta, aiki na technology, aiki na noma, aiki na ban ruwa, aiki na gyaran mota, aiki na ƙere-ƙere, ya garzaya a wuraren da an ka keɓe. Gwamnatin ƙasar Nijar ta mai girma Mon Général Président de la République du Niger, Mon Général Abdurrahman Tchiani, sun sauko da takardu zuwa ga talakawan 'yan ƙasa da masu ilimi da waɗanda ba su da ilimi. Duka wanda yake son aiki ya je ya kai takardunsa. Ko baka da takardu, idan kana da fasaha da ilimin aikin, ka je ka gabatar da kanka. Daga yau babu wani ɗan ƙasa da za ya cewa ba za a ɗaukar talakawa aiki ba. Gwamnati ta buɗe hanya zuwa ga mutane gaba ɗaya: aikin zamani, aikin noma, aikin kwamfuta, aikin iya mulki, aikin jarida, aikin watsa labaru. Duka gwamnati ta buɗe muku wa'annan takardun. Bayanan suna da tsawo, ba za ni iya kama maka su duka ba, amma wannan bidiyon ka yaɗa sai ya shiga duniya saboda mutane su jiya. Wanda yake da ikon ya je ya gabatar da kansa a ofishi inda aka gudanar da ofishinsu, ana gudanarwa a Tawa, ana yi a Zinder, ana yi a Niamey, ko ina kake zaka iya zuwa da sauri ka gabatar da kanka. Ka raba wannan bidiyon. Idan wannan bidiyon ya maka, ka yi subscribing din wannan YouTube channel saboda mu tsira tare. Ziko, la patrie ou la mort.